Za ka ga an ɗauki kaya da waya mai kyau, sun yi shegen kyau. To ko da za ka abun ga in kai kuma in ka siye su, in ka yi oda ka siye, wallahi sai ranka ya ɓaci. Wani lokaci kamar ka yi kuka, wani lokaci ma sai ka ji kunya. Akwai yadda zan in bawa ne. Wallahi na siye wasu riguna kwanaki.
Shirin duniyar kasuwanci daga tashar Amhak TV kuke kasancewa da shi a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Maryam Musa Ali nake farin cikin kasancewa da ku. Sumayya Imam, ɗaya daga cikin matasa mata 'yan gwagwarmaya a jihar Sokoto, wadda ta yi mana bayanin yadda ake kasuwanci cikin sauƙi. Nuhu Abubakar Dambuwa ya tattauna da ita.
Assalamu alaikum. Sunana Sumayya Umar Imam. To alhamdulillah, ina kasuwanci kala-kala gaskiya. Ina sai da kayayyaki, ina sai da kayan yara, kayan na sawa na mata, riguna haka da sauransu. Sannan kuma ina sai da fara ita kanta, amma dai gaskiya ɗan kwana biyu na bari saboda farar ta yi nisa. Ta yi tsada gaskiya, ta yi tsada sosai.
To ɓangaren kasuwancin da kike yi na sutura, ya kike gudanar da wannan kasuwancin?
To alhamdulillah, gaskiya kasuwanci na duk ina yin shi online. Online nake kasuwanci na. Ka gane, ka san yanzu kamar lokaci ya canza, ko in ce zamani ya canza, duka dai kowa dai kasuwanci ne ta kafafen sada zumunta yake yi ne. Facebook ne, Twitter ne, Instagram ne, ina wasu har TikTok ko ina dai. Amma ni dai gaskiya mafi yawancin nawa na yin shi ta WhatsApp gaskiya. Mafi yawancin shi na yin shi saboda ma ina da group wanda na buɗa musamman saboda in tallata kasuwanci na. Ina tallatawa ta Facebook, amma gaskiya na yi tallatawa ga story haka. Ba wai in yi posting in kayana ba ko wani abu. To ina son shi ma wannan in fara. To alhamdulillah yana tahiya dai. Ka san komi sannu sannu ake farawa, sannu sannu daga baya kuma wani lokaci sai ka ga ka kai wani stage haka. Amma dai yanzu alhamdulillah ana dai sannu sannu gaskiya. To gaskiya ba a daɗe sosai ba, ba a wani daɗewa ba gaskiya, amma dai ina dai ɗan yi koda haka sannu sannu dai, amma dai gaskiya yanzu ba a daɗe ba kuma alhamdulillah. To alhamdulillah ana samu, amma dai ba sosai ba saboda ka san yanzu kowa cewa yake ga halin da ake ciki, babu kuɗi, babu mi, babu mi. So kuma ka ga mu kasuwancin da muke yi muna ɗauko kaya daga Kano. To wani lokaci in ka ɗauko kaya waɗanda ka san yanzu mu matsalar da mun ka samu, ba mu da waɗanda muka sayan abu gare su direct. Ka gane? To wani lokaci in ka za ka sai kaya ga wata, ita ma sai ta ƙara ma, sannan sai ka biya kuɗin transport ka kawo su nan. Kuɗin transport ɗin za su ci ka 2000, wani lokaci har 3000, wani lokaci wallahi wasu kayan ka ɗauko su ba kama da wata doguwar riba. Amma dai duk da haka dai an gode ma Allah saboda sannu sannu wani lokaci kai ma sai ka samu. Gudunmuwa dai duk bata wuce ka sai abina ba gaskiya. Don gudunmuwa duk da al'umma za su baka ba ta wuce ka kasa sana'a ka a siye ba. Duk abin da mutum zai nuna ma da ƙaunar da mutum zai nuna ma, in ya ga ka sa sana'a ka ya siye, duk yadda yake in ka samu gaskiya ita a babbar gudunmuwar da za a nuna. To gaskiya ban fuskantar matsalar transfer sai dai ta wurin sayan kaya. Ka ga misali, za ka ga waɗanda muka sayan kaya gare su tunda ba gani mun kai ba, za ka ga an ɗauki kaya da waya mai kyau, sun yi shegen kyau. To ko da za ka abun ga in kai kuma in ka siye su, in ka yi oda ka siye, wallahi sai ranka ya ɓaci. Wani lokaci kamar ka yi kuka, wani lokaci ma sai ka ji kunya da za ka ji kunya yadda za ka wai akwai yadda zan in bawa ne. Wallahi na siye wasu riguna kwanaki da kyau, waɗanda ne sun ka siyi rigunan nan, wallahi da kyau na ba su rigunan nan saboda kunya ma na jiya. Saboda yadda na gansu da waya ba haka nan suke ba. To muna fuskantar irin waɗannan ƙalubale gaskiya. Abin da ka gani.
Ka yi oda, gaskiya na lokaci in an kawo shi ba wai shi wanda ka gani ɗin ba. Za ka ga dai gashi kalar shi da komi, amma wallahi ba haka yake ba. Shi a ƙalubalen da muke fuskanta. Gaskiya ni ban cewa ba mu ɗaukan mataki, muna ɗauka, amma dai gaskiya mafi yawanci ni dai in na yi irin wannan abun, gaskiya ban ƙara sayan kaya ga. Sannan kuma in zan siya ina haɗa mai su da Allah, don Allah kayan ga ki faɗa min na kamfani ne ko na yi. Saboda wani lokaci za ka ga kaya kamar na kamfani, ashe ba na kamfani ba ne. To in ka haɗu da wata wadda adda amana, sai ta gaya ma cewa wallahi gaskiya kayan ba na kamfani ba ne ko kuma na kamfani ne. Kai kuma sai ka gaya ma kwastoma. To muna gamsar da su, ka san komi magana in ka ɗan ba mutum magana yana jin abun ga sassauci. Muna faɗa musu kun ga abun ga ba mu ma ba ga ido mun ka gansu ba, cikin waya muka oda su, kuma ka san abun oda. Dan Allah wane ku yi haƙuri ku anshe su, insha Allahu jibi za a gyara. Ta ina za a same ni? Za a same ni unguwarmu, ina nan kasuwar Kanawa, sannan kuma ko ta shafi na Facebook mai suna Sumi Imam, ko kuma ta number wayata. To number ita ce 081 45 50 9404, 081 45 50 9404. Amma gaskiya ni da yake dai na son Facebook, ban ci ina da shafin TikTok, amma gaskiya ban postin abubuwa, ban postin komi, kawai dai ina dai da account da su, ina kallon videos da sauransu, amma ban fara tallace-tallace na ci. To alhamdulillah, gaskiya ni shawarar da zan ba mata, wallahi su nemi sana'a ko ya take, ko da 500 ko da ₦1,000 ana jari, saboda sana'a tana da muhimmanci wallahi, tana hana roƙo, tana hana sata, tana hana ma ka ga abun wani ya abun ga. Sannan ke budurwa in kina da sana'a ki, babu ruwanki da roƙon namiji, babu ruwanki da roƙon samari, ba dai a je a ɓata miki rayuwa ta wannan hanya. In dai mutum gaskiya sana'a dai a dai riƙe sana'a, kar a zauna zaman banza. Wallahi duk wanda ya ce zauna zaman banza takaici ɗaya na abun ga da shi. Zaman banza bai da daɗi, ni dai na gani wallahi ban iya zama yanzu haka wai in zauna kawai, wallahi ban iya zama. In na ji wani aiki na wanda zan tafiya a bani 5000, wallahi ina zuwa in yi shi, kuma ni ban gajiya. Na yi so in je in yi aiki na in dogara da kaina gaskiya. To abin da zan rufewa da shi, ina roƙon 'yan uwana mata da Allah mu tashi mu nemi na kanmu, mu yi karatu, in kuma ba a samu hali an kai karatu ba, to don Allah a yi sana'a komi ƙanƙantar ta. In ma kina da babbar waya ta online ma kina abin ga gashi nan 'yar fara ga ke ko riɗi ma in kina yi kina saida ƙanƙam da mi alewan madara, wallahi akwai masu buƙata. Wani kawai zai zo ya sai sana'a ka ba wai don yana so ba. Ni akwai lokacin da ina yin gurasa, wallahi akwai wani bawan Allah da ya ga na sa ta ga story na na Facebook, abin da ɗaya ya sa ya zo ya sai ta ba wai don yana so ba, kawai don ya ƙarfafa min gwiwa. Kuma da ya zo abin da ta ƙawo yake 500, sai ya bani ₦1,000. Ni ce to bari mu je a samu canji, sai ya ce a'a in ɗauki 500. Abin da ya sa ya sai ta ba wai don yana so ba, wallahi kawai don ya ƙarfafa min in ƙara jari. Kaga duk irin akwai irin mutanen nan, Allah dai ya sa mu dace.
Sumayya Imam kenan, matashiyar 'yar gwagwarmaya a jihar Sokoto, wadda muka kasance da ita a cikin shirin Duniyar Kasuwanci. Maryam Musa Aliyu daga tashar Amhak TV nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Amhak TV a shafin yanar gizo na YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Mun bar ku lafiya.
Za ka ga an ɗauki